Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Darasi, darasi, duniyar nan akwai aya. Duniyar nan akwai aya, mai hankali za ya koya. Ina za ki kai mu duniya, hidiman kishi muka ɗauka. Oh, darasi, darasi, duk wanda bai ji ba zai sha wuya. Wa'azi, darasi, da abin da ka jajibo kai ka siya. Zamani, zamani, kar mu biye wa zuciya. Gasan gida sayan mota, yanzu gasan gida sayan mota, yanzu ake maza da mata. Ba a nema akan tsari, haka muke mu dai mu huta. Darasi, darasi, wa'azi, wa'azi, agaji, agaji. Naga ana ta cin amana, alkawari wuyar cikawa, a zuciya san babu Allah, duniya ce ake ginawa. Kama da wani aiko ba ta wani, aikin wani baka iya ba, kadarar ka daban da wani, a littafin ka an rubuta. Darasi, darasi.
Ai Maryam, wannan rayuwa wani gidan ma ba ganyen nan. Mun samu sai mai hamdala.
Wallahi kuwa mama.
Ha, tsaya. Ya kaman hatsayana nake ji a kofan gidan nan.
Eh, kuma kamar fa nan ake inufuwa fa umma.
Wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan! Me yasa me ka? La ilaha illallah, na shiga uku. Rabi'u, me ya same shi?
Kuma ai jikin nashi ma da sauƙi. Don mun je asibiti ma an yi duk gwaje-gwajen da ya dace. Ga magani ma an bayar mu tawo masa da shi.
Safwan, ka gaya min me ya same ka, me ya faru?
Umma, sun kore ni a gurin aiki.
A umma, wallahi ba wani gagarin matsala ba ne, a kaddara ce ta faru da shi. Amma umma ki haƙuri, idan ya samu nutsuwa za ku wannan bayani.
Ai dama na faɗa muku ba za su ƙyale ni ba.
Yaya, me ka musu suka kore ka a aiki? Me ka musu za su maka haka don Allah?
Rabiu, ku ɗauke shi ku kai shi ciki. Da aiki ne akwai sauƙi, na ɗauka wani matsalar ce daban ko jinya ko abin nan. Ku shigar da shi ciki.
Sani yaya.
Darasi, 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 darasi.
Sannan idan aka tashi shuka, musamman ma shukan masara, ba a fiye son a tona rami mai zurfi ba, ba a son ya wuce inci 1 zuwa inci 2, ko kuma inci 2.5, ko kuma 5 centimeters. Shine idan masarar tana ciki, damshin zai samu damar isanta.
Ka ji ikon Allah.
Sannan duk lokacin da aka tashi wato asalin zuba shi irin, ba dole sai an zuba guda biyu ba, ƙwaya ɗaya ma yakan wadatar kuma ya fitar da shuka mai kyau. Wani lokaci idan aka sa ƙwaya biyu ma, abin da yake faruwa shine idan irin ya tashi fitowa zai fito ne guda biyu, sai kaga a koma ana sassarewa. Shi kuma sassare a shuka yana disrupting jijiyar, ya hana ta fitowa yadda ya kamata.
Ka ji aikin ilimi.
Haka kuma kamar yadda na yi muku bayani a baya, canza shuka a gona yana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau yanzu idan ka shuka wannan nau'in abin, kamar a misali ka shuka gero a nan wannan shekara, shekara mai zuwa idan ka tashi shuka ba gero ya kamata ka ƙara shuka ba. In ka ga dama za ma ka iya raba gonar biyu, wannan ɓangaren ka shuka wani abin daban, wannan ɓangaren ka shuka wani abin daban. Zuwa shekara mai zuwa idan ta dawo za ka iya maimaita shuka irin abin da ka shuka wancan shekara. In ba a yi haka ba, hakan yana taimakawa wa ƙasa tana lalacewa kuma ba ta iya producing amfanin gona masu kyau.
Aikin banza, aikin wofi. Marwan, kana da wannan ilimin ka tsaya kana aikin banza ka ɗige da shaye-shaye? Subhanallah. Kaga har ka sa bakina ya suɓuce na faɗi maganar da faɗa a nan ba.
Haba Malam Hashim. Ya za ka yi irin wannan magana tun da ya zo garin nan kaga yana shaye-shaye? To ya za ka dinga faɗa irin wannan magana? Ai ya shiryu. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Ba a tuna shi.
Babu komai, komai ya wuce. Sannan ina
Marwan, dole mu fara yawo da kai gona-gona kana duba mana ƙasa da taki da iri, ka dinga ba mu shawarwari a kai.
Haka ne.
Saboda mu ma muna noma ne kamar yadda kakanninmu suka yi, ba wai mun karanci ilimin abun ba ne.
To sannan ina mai ƙara baku haƙuri cewa da kuma sanar da ku za mu koma ni da baba nan da sati ɗaya, amma insha Allahu na yi muku alƙawarin cewa zan ci gaba da dawowa lokaci zuwa lokaci na ci gaba da ba da shawarwari kamar yadda na saba. Sannan shi kanshi ɓangaren zuba taki yana da matakai. Akwai takin da idan ka zuba shi yana kashe ƙasa. Sannan akwai takin da kuma idan ka zuba yana taimakawa wa amfanin gonan ya fito yadda ya kamata. Ka gane, shi kanshi akwai yanayin zuba shi, akwai direction ɗinsa. Wani takin yana buƙata ne ka zuba shi a saman shuka, wani kuma yana buƙata ne ka zuba shi a bayan shuka. Akwai abubuwa da suka danganci al'amura na shuke-shuke. Insha Allahu idan na dawo zan ci gaba da ilmantar da mu akan yadda za mu ci gaba da gudanar da harkar noman tamu. Haka kuma akwai chemicals na kashe ciyawa da kuma amfanin takin dabbobi. Duk da haka insha Allahu in na dawo zan ci gaba da karantar da mu abubuwan da ya kamata a ce mun sani game da harkokin noma.
Marwan, gaskiya ni zan zama manajanka, dan bare yiwu a ba da wannan ilimin a banza ba. Saboda bare taɓa yiwuwa a ce ka koyar da yadda ake noma a banza ba, bare yiwu ba gaskiya. Maganan gaskiya ne. A'a.
Ai da ma ya kamata a biya shi. Ya je jami'a ya yi karatu ya kashe kuɗi ya dawo karkarar mun nan yana koyar da mu harkar noma na zamani, dole a masa isani.
Ka ji magana gaskiya. Ka ji magana gaskiya. Haka ya kamata.
Wallahi farko na ɗauka har babban al'amari ne ya same ka. Amma da na ji kora ne a gurin aiki sai na ji da sauƙi. Ko an kore ka a gurin aikin nan, Allah zai canza maka da mafificin da ya fi wannan. In dai ba kan hakkinka ba ne, insha Allah.
Umma, shi ne zai samu min admission, kuma yi min alkawarin zai biya min kuɗin makaranta. Yanzu shi kenan karatuna ya tsaya.
Wannan dalilin shine abin da yake damuna. Umma, inda ni kaɗai ne, wallahi ba zan damu ba. Sanin kanku ne wannan aikin da shi muke ci muke sha, kuma nake ɗaukan ɗawainiyar Ummul Khairi da dukkan sauran hidindimunku. Inda ni kaɗai ne, ni ba zan damu ba. Wannan dalilin ya sa na tuna kawai na yanke jiki na faɗi. Amma ba komai, tsoro kawai nake ji karan da Allah zai nuna min za ku nemi wani abun da za ku ci ku rasa, kuma ina raye. Ba na son ganin wannan rana.
Saboda ƙofofin arzikin Allah suna da yawa. Wannan ya toshe, wani zai buɗe. Kai dai kawai ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri. In dai ta ni ce, ba da damuwa, damuwar ka ita ce damuwata. Ina ta addu'a ka yi aure in ga 'yan jikokina, 'yan dagwai-dagwai suna kewaye ni. Sai ga kuma wannan ƙaddarar da ta faɗo mana. Amma ba damuwa, Allah na gani. Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Ya san wanda aka zalunta, ya san kuma azzalumi. Kai insha Allah kanka.
Umma, dan Allah ki daina kuka. Ki haƙuri kin ji.
Zai fice ya bar jiki, makalli duniya kalubalen cikin ta ya ba shawara rai yake yi ba in zai bar gangar jiki, ba shawara rai yake yi ba zai fice ya bar jiki, makalli duniya
Yanzu Marwan, kana ganin muka tafi gida ba wani barazana da za mu samu?
A'a baba, babu abin da zai faru insha Allah. Idan ma akwai, ni zan yi maganin abin. Kamar yadda Kabiru yake farautar rayuwarka a matsayina na namiji, ni ma haka zan ci gaba da farautar rayuwarsa. Zan yi gaba da gaba da shi ni ma.
Allah ya maka albarka.
A'a Marwan, wayannan mutane sun fi ƙarfinka, ba za ka iya da su ba. Wayanda suke tsafi da jinin mutane?
Idan tsafi ne ga dararsu, ni Allah na riƙe. Insha Allahu shi zai zama gatana.
Ƙwarai ka riƙe babban bango.
To, Marwan, ni da ina ganin ba laifi kai kaɗai ka koma, in ya so ka bar yaya a nan. Tunda ba abinci da gwajen kwana aka rasa ba, insha Allahu kuma mai magani yana zuwa yana duba shi. Idan har ya sake samun ƙarfin jikinsa bayan damuna ta faɗi, sai ya komo. Ni ban ga wani aibi a nan ba.
To, ni ma dai abin da na gani kenan.
Sannan kuma Marwan, ka ga zaman shi a nan, ba wani ɗan iska da ya isa izo ice zai ɗauke shi ko zai cutar da shi. Ba matsafa ba, ko aljanu ne, wallahi mutanen ƙauyen nan suna daidai da su.
Ba damuwa. Idan na tafi zan dawo lokaci-lokaci na riƙa zuwa ina ci gaba da ba da shawarwari akan harkar noma kamar yadda na yi alkawari.
Allah maka albarka.
Amin.
Wato gaskiya ni dai Alhaji, shawarar da nake bayarwa a nan, maganar yarinyar nan, ni ina ganin gaskiya mu batta, mu ƙyale ta, saboda wannan sirri da ke hannunta fa, wallahi Alhaji babban al'amari ne. Idan har Muka ɗauki abin da zafi ta yi wani al'amarin ba za mu ji daɗi ba. Kuma ni abin da yake ma tayar min da hankali ma Alhaji, ni ba kai ba ne. Shehu nake dubawa. Kaga Shehu yaro ne kamar yadda nake gaya maka a kullum, mai ƙarancin shekaru. Yanzu mu kaddara ko bayan ba kai a ce wannan abin ya fito. Ya kake tunanin abin da zai faru?
Haka ne PA, amma abin da nake so da kai, yarinyar nan ya zama dole mu kama ta mu hukunta ta. Sai dai in ba mu samu dama mun kama ta ba. Ko da yake mu ƙyale ta, Shehu ya ce duk lokacin da ta shigo ƙasar nan zai sani, zai sanar da mu kuma. Duk lokacin da ya kama rahoton yarinyar nan ta dawo, sai mu san abin da za mu yi a kanta.
Alhajin Allah, alhajin Allah.
Kuma abin da nake so ka sani PA, ranar da duk ta zo hannunmu muka goge hotunan, zan goge rayuwarta a doron duniyar nan. Kai ba ma ita ba, ko babba ko yaro ko mace in tana da labarin wannan maganar hoton ko suna da shi, su ma zan shafe su a doron duniyar nan.
Alhaji, abu a hankali ba. Sirri na fa babban sirri ne Alhaji.
Kai PA, abin da nake so ka sani, in na ga dama zan ɗauke Shehu gaba ɗaya daga ƙasar nan in kai shi ƙasar waje. Kai ka san cewa muna da takardun zama na ƙasashen duniya ya fi guda 10. Kuma ina ce sirrin nan iya ƙasar nan ne kawai. In ya je can wa zai san meye yake faruwa da mu?
Haka ne, lallai haka ne.
Da haka kawai ba na son ma wata magana, raina a ɓace yake. Allah ya sa ne ido bi da yarinyar nan za ta ga abin da zan mata.
Hajiya, nawa ne kike tafi da ita?
50,000.
50,000 kina nufin dala 50,000 kenan?
Ah, eh mana, ko baka da kuɗin da zaka canja min su ne sai in yi gaba ai.
A hawa Hajiya, wallahi muna da su. Ha wallahi akwai kuɗi. Yawa cin su mu gansu in gani?
Da ka ɗauka fake ne zan baka?
Wallahi kuma sai na tabbatar zahiri ne ba.
Ah, haba dai, wuce nan ai. Ni ba ƙaramar yarinya bace ba. Ka bani kuɗin ƙasata kawai ni na shiga kasuwa.
Ai ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu nan za a baki. Ai na ɗauka kin zo canja ɗan dala 20,000 ko 30 ne.
To, yanzu nawa ne kuɗin a kuɗin Najeriya, nawa ne gama ɗaya jimillar?
Muna canja ta a 100,000 ne. Saboda kin san yanzu hanyar tahowankin nan dala ta faɗi. Idan kuma baki yadda ba, za ki yi bincika ki gani.
A haba, wani bincike zan yi kuma? Ka faɗa min kuɗina nawa ne kawai ka bani su ne in kama gabana.
Kuɗinki naira miliyan 51.
Eh? Miliyan 50? Har da ɗaya.
Amma da ɗan dakata, bari in yi making wani contact. Kisan kamfanin Dangote ya fara sai da mai a naira, so komai na iya faruwa at any moment. Amma bari in tambaya din da aka yi yanzu, I will get back to you.
Ok, ba matsala.
Ah, Oga Gifted ya ne? Wallahi na ga abin fa yana ta abin da ya faɗi ya tashi ya faɗi ya tashi. Ya ake ciki ne? Yanzu me abin mene a tsaye yanzu a kasuwa? Eh. Eh. 800? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wani wajen ma 750? To ka san menene? Shikenan ba matsala. Okay, kai, shikenan. Kai. Lalle zan tafka asara. Kai, ke hajiya, gaskiya ba zan sayi dalar nan ba. Ki tafi kawai zan jira in ga yadda kasuwa za ta kaya.
A'a kaga, Alhaji ni kawai siya. Kawai ni ka bani naira ni abin da nake so kenan. In ka ga dama ka ci riba da ni, in ka ga dama ma ka faɗi. Ni kawai nairan nake so ka bani.
Allah hajiya.
Allah kuwa.
Ai haka?
Eh.
Za ki bari a 600?
Na bari. Ni yanzu nawa ne kuɗin zai kama? Dan ni na fi so ka faɗa min jimillar kuɗin in san nawa ne.
Miliyan 30.
Daga miliyan 51 Ya dawo 30?
Hajiya.
To kana ji? Kawai ɗauka ka ba.
Ina zuwa. Da mota kika zo? Hajiya, Hajiya. Hajiya, Hajiya, bari in je, ina zuwa, bari in zo. Hajiya, Hajiya, Hajiya. Kai, kai, kai.
Kabiru kenan. Wato ka bijiro da maganan aure, shi yasa ka wanke 'yan matan kafa ka zo gurina a yau. Ko?
To kawu, wa nake da shi idan ba kai ba? Eh? Tun bayan rasuwar mahaifina, wa nake da shi bayan kai? Sa'an nan kai ne kanin mahaifiyata. Wa nake da shi wanda zai tsaya mun idan ba kai ba? Ba ni da kowa sai kai.
Kabiru kenan. Ni ba danginka ba ne, kuma Yaya Zulai ba ita ta haife ka ba, ba ma'aifiyarka ba ce. Ko baka sani ba ne?
Tun kafin ta mutu ta faɗa mu, saboda tun ina ƙarami mutane suna tsokana na da haka. Na riga da na sani.
To kaga ashe ba danginka ba ce. Ita dai ta riƙe ka ne tsakaninta da Allah. Ta ɗauko ka daga bola lokacin da kowa yake gudunka. Ita kuma ta jure tsangwama da zagi da walakanci, ta riƙe ka. Eh? Ta riƙe ka da soyayya da kula tamkar ɗan da ta haifa.
Amma kawu Yunusa, me ya kawo wannan maganar haka?
Akwai Kabiru, tabbas akwai dalilin da yasa nake wannan furicin. Ka gani, tun da kai kuɗi ka mance da kowa, duk wani dangin Yaya Zulai duka ka mance da kowa. Ni na fi kusa da ita, tun da ta bar duniya baka taɓa zuwa ka gaishe ni ba sai yanzu. Tun da kai kuɗin nan baka taɓa ɗaukan dukiyarka ka yi wani aikin Allah ba, baka yi rijiya ko makaranta ko masallaci ba da zumman Allah ya kai ladan gare ta ba, baka taɓa yi ba. Eh, me amfanin kuɗin naka? Ka mance wato ta sha wuya da ayyuka iri-iri a titi, ita ce talla, ita ce sirfe, ruwa, iska duk ya ƙare a kanta, amma ka manta da wannan? Haba, haba Kabiru, haba. Kar ka manta da wannan ayyukan da ta yi, shine ta yi ƙoƙari don ka yi karatu, ka samu abinci mai kyau ka ci, duka ta yi wahalhalu da kai akan wannan abu. Amma ka mance duka? Eh Kabiru, eh?
Oh my God, kai.
Eh mana, ai gaskiya ne. Kaga wannan abun shi ke sa ni nake zargin abin da jama'a suke faɗa a kanka.
Kawu, wai me mutane suke faɗa a kaina?
Ai wasu cewa suka yi tsafi kai da ita dan ka tara dukiyar nan da kake ɓacaka da ita. Ai magana ya baɗa ko'ina, ana nan ana yin shi.
What?
Abin da ake faɗa kenan a cikin gari da ko'ina. Idan ma baka sani ba to ka sani. Idan ba wanda zai iya tarar ka ya gaya ma, to ni kuwa ba zan ɓoye ma komai ba, dole in gaya ma.
Kawu, kamar dai in na fahimce ka, kamar dai ka yadda kenan.
To a Kabiru, ai ko ban yadda ba, ba zan hana zuciya ta sake-sake ba gaskiya. Saboda da aka sanar da rasuwarta ka hana kowa ya ga gawarta. Ka gani? Dole zargi ya hauka. Aka mata wanka da sallah, aka binne ta ba tare da kowa ya je kusa da gawar ba. Sannan akwai raɗe-raɗin gawar da aka binne bata kai tsayin Yaya Zulai ba.
Kawu, to da rayayye da macacce ɗaya ne? Ai size ɗin jikinsu ba zai taɓa zama ɗaya ba ai. In kuma kawu kana ganin cewa a'a ba haka ba ne, sai a je kabarinta, sai ka tono ta, sai a kai ta asibiti a je a gwada. Aka ga ba haka ba ne, shikenan sai da gaske a tuhume ni ai.
Kabiru, kar ka damu, akwai randa wanda ya halicce ta, ya halicci rayuwa da mutuwa, sannan ya halicci ƙarya da gaskiya, shi zai fayyace komai.
Kawu, ni fa na zo ne ka je ka nema min aure.
Za ka je ne ko ba za ka je ba?
Kabir kenan. Ai sai ka nemi danginka na asali su je su nema ma aure, amma ba ni.
Kawu, a tunda na ga abin ba zai yiwu ba. Gashi, wannan kuɗi ne masu yawa. Tunda na ga ba za ka yi min ta ɓangaren 'yan uwantaka ba, ta ɓangaren dangi ba, to ga kuɗi nan zan biya ka, ka je ka yi min, ka ɗauka cewa wannan aiki ne za ka yi aka biya ka.
Ba zan je ba kuma ba zan karɓi kuɗin nan ba. Ko da na rasa ci da sha ba ni karɓan kuɗinka. Ka je ka nemi wani dangin su kai ma, su wuce ma gaba, amma ba ni ba.
Kawu, za ka dawwama a talauci fa.
To, ai na gode wa Allah, in dai har zan je gaban Ubangiji a tsarkake, to alhamdulillah ni na gode wa Allah, amma ba na buƙatar dukiyarka, ko da ƙwayar zarra ba na buƙata, ka je da dukiyarka.
Kawun, kuɗin nan yayi kaɗan, zan ƙara maka fa.
Ba na so, ka je ka nemi wasu dangin can.
Haka ka ce, kawu?
Eh, ba na so.
Haka ka ce?
Ba na A sauka lafiya.
To shikenan. Ba damuwa.
Wannan duk yadda aka yi shi ya kashe Yaya Zulai, kana ganin shi nan, duk yadda aka yi shi ya kashe ta. Sha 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 kawai.
Hajiya, duk lokacin da kika tashi neman canji, muna nan. Kin san namu sha yanzu magani yanzu.
Ba matsala, ba ka da damuwa.
Yawwa. A sai yaushe zaki sake dawowa ne?
To, sai dai na ƙarar da wa'annan kuɗin.
Kina nufin na fahimce ki akwai wasu kenan?
Ai ba za a rasa ba, sai dai sai an jima.
Mu jima da yawa. Iliya! Iliya! Kaga wannan motan? Kaga wannan matan? Ka bi ta duk inda za ta je. Kada ka sake ka dawo baka gano min ina ne gidanta ba. Maza maza ka je ka dawo min yanzu yanzu. An gama. Lalle yau na fito da kafan dama.
Wato mun duba mun ga babu nasara. Shi yasa muka ga ba mu da wani option, kawai muka yanke wannan mataki.
Kun duba kun ga babu nasara. Ashe ma kuna da ilimin gaibi. Yaushe kuka fara bincikawa kuka san abin da zai faru gobe?
Ai akwai alamomin da Allah yake iya nuna ma bawansa. Kuma gashi nan ƙarara a fili. Yanzu dare ne, an jima asuba za ta yi, safiya za ta yi, yamma za ta yi, dare zai sake, ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske. Wannan ma ai baka san sa ba. Allah Ubangiji yana iya canja tsarinsa a yau idan ya ga dama ma sai ya tashi duniyar a yau.
Alhaji Mustapha, wai wannan tada jijiyoyin wuyan da kake yi na menene? Wannan maganar korar fa da aka maka ba mu kaɗai ba ne. Akwai shugabannin jam'iyya tare da shugabannin mazaɓarka. Don haka ba mu kaɗai za ka farwa ba.
Duk abin da ya faru ku ka tsara, saboda ku kuka karɓi kuɗin.
Alhaji Sani, kar ka ce komai tukuna dan Allah. Ni ba korar bace tafi damuna.
Mai yasa ba ku kira ni kun gaya min ƙudurinku ba? Da sai in janye tun da farko. Da sai na rubuta muku shi a rubuce na bar jam'iyyar. Amma fitar da takardar kora kai tsaye ba tare da na yi laifin komai ba, ai ɓata suna ne wannan.
Alhaji Mustapha, abin da suke so kenan. Da zarar ka bar jam'iyyar, ai jam'iyyar ka ɓata wa suna. Su kuma so suke yi a kore ka, yadda mutane za su yi zaton kai kake da laifi. Wannan shine abin da aka biya su si.
Kai Sani, kalle ni cikin idona, kana da wata gamsasshiyar hujja da za ka faɗa mana irin wannan magana? Ko kai ma kana ƙoƙari ka ɓata mana suna ne?
Gaya mushi.
Au. Har ni za ka tambaya hujja? Ni da aka taya mu tare? Dukkanmu muka ƙi sallamawa. Ashe ku zuciyoyinku sun sallamu a lokacin. Daga ƙarshe kuka zaga kuka karɓa ba tare da na sani ba. Mutanen banza, makwaɗaita, masu son kansu. Akan abin duniya za ku salwantar da kyawawan manufofinku akan al'umma? Saboda kawai kuna son jin daɗin kanku da na iyalanku.
Kar fa ka faɗa mana maganar banza, Sani.
Wallahi za mu iya ɗaure ka, Sani.
Ai fiye da haka ma za ku iya yi, saboda kuna da kuɗi. Ba dai kuɗi ba ne, ku je ku kashe, ku biya wa kanku buƙata. Idan ma kuna so ku shiga da kuɗin cikin kaburburanku bayan kun mutu, to ku sani. Ai cikin kabarin ma ina tunanin akwai wata kasuwa da za ku iya siyan wasu abubuwa na more rayuwa.
Haji Sani, bari in gaya maka. Duk wannan hargagiyar da kake yi, don fa baka ji motsin kuɗin nan a cikin aljihunka ba ne. Kuma ina tabbatar maka ko yanzu ka koma naka na ajiye, saboda dukkanmu aka taya.
Wallahi na fi ƙarfin nan, ku kanku kun sani. Ba zan sayu ba.
Dan Allah, dan Allah Sani, ka ƙyale su. Ko yanzu a tunaninku kuna ganin kuɗi shi ke iya yin komai ko? To shi kenan. Mu zuba mu da ku mu gani. In Allah ya yarda, Audu ma ya bi isa ya zama gwamna jihar nan ba.
Sai ka hana shi mu gani.
Alhaji Mustapha, kai ma fa da ka sallama kawai an wuce wajen. Da za ka amince ku haɗe da Alhaji Audu, wallahi da ka taimaki kanka, don ko biliyan 5 zai iya baka. Sannan idan an ci zaɓen zai shige maka gaba a baka mukami na minista. Idan ka jira ya yi gama shekara 8 ɗin shi, kai ma zai baka waje kai naka shekara 8.
A na ji kamar ka ce da na taimaki kaina ko? Ban fara neman matsayi don na taimaki kaina ba. Yanzu duk wannan lissafin lissafin banzan da kake yi, kana nuna min hanyar da zan bi in taimaki kaina kenan ko? Ado Sadauki, kai da Bashir na Lado, ina so ku sani cewa ni na tsaya takara ne saboda al'umma. Sannan kuma kada ku manta, ku ne kuka gayyato ni, amma wallahi ina gaya muku cewa ba zan juya baya. Ko ban tsaya takara ba, sai na bi duk hanyar da zan bi. Audu Maye bai isa ya yi mulkin wannan jihar ba. Ba ni da kuɗi, amma zan yi amfani da ilimina da muryata. Alhaji Sani, tashi mu tafi.
Mutanen banza, azzalumai.
Haji Sani, ka lallaba idan dare ya raba biyu, ka je ka karɓi kuɗin nan. Wannan shawara ce.
Ƙyale shi kawai, shi ma ɗin zai yi U-turn kamar yadda muka yi.
Na Lado. Na Lado.
Wallahi da ya miƙe na ɗauka naushin ka zai.
Shegen kaya ba? Ai da yake na tafka masa rashin mutunci. Kaga ai sai da ya kira ni da sunan inkiyata.
Irin mutanen nan fa da talauci suke mutuwa wallahi.
To, ba gashi ba. Arziki na bin shi. Yana kawo tsiya.
To fa, ka san Alhaji Mustapha ana son shi, sa'an nan ana sauraron sa. Sa'annan mutane suna yi masa biyayya.
Kai ciyama, a wannan lokaci fa da muke ciki.
Rayuwa irin ta yanzu an fi jin maganan waɗannan mutane guda biyu.
Kuma ba haka ne ba.
Ciyaman, wayannan mutane biyun su ke faɗa a ji, ko ƙarya suka yi ba a musu musu.
A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babba mai haɗin magunguna.
Na'am Hauwa? Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection.
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Darasi, darasi.
Assalamu alaikum. Haji na Allah. Eh, muna tare da shi. To, to, to. Yallaɓai, yana so yi magana da kai ne, ya kira ka baka kuma iya samun damar ɗaga wayarsa ba.
Hadi na Allah. Hadi na Allah. Eh wallahi. Yaya za a yi? A gaskiya ba zan iya samun daman da zan ziyarce ka ba. To babu damuwa, sai ka zo. Mu haɗu a ɗakin taro na.
Yallaɓai, abun yana bani mamakin yadda Hadi na Allah ya kira ka.
Ni ma na yi mamaki. Ka san me? Domin ba ni da wani abokin hamayya a siyasance kamar sa.
Ai shi babban baƙin cikinsa duk lokacin da ya tashi neman matsayi, to kai kake samu kai nasara a kansa. Ya ma taɓa gaya min cewa matuƙar kana raye, to ba wani matsayi da zai zo ya nema ya nasara. Don haka ma yake ganin cewa duk wani matsayi da zai zo ya nema nan gaba, to kai sai ka kawo hari akan wannan matsayin.
Gaskiya ban san me yasa yake nema na ba.
Ki kai mu duniya, hidiman kishi muka ɗauka. Oh, darasi, darasi, duk wanda bai ji ba zai sha wuya. Wa'azi, darasi, da abin da ka jajibo kai ka siya. Zamani, zamani, kar mu biye wa zuciya. Gasan gida, sayan mota, yanzu ake maza da mata. Ba a nema akan tsari, haka muke mu dai mu huta. Darasi, darasi, wa'azi, wa'azi, agaji, agaji. Naga ana ta cin amana, alkawari wuyar cikawa, a zuciya san babu Allah, duniya ce ake ginawa. Kama da wani aiko ba ta wani, aikin wani baka iya ba, kadarar ka daban da wani, a littafin ka an rubuta. Darasi, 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 wayo.
To ainihin indomin kwali uku ne. Wannan manyan kwali 10 za ka kama. Ƙananan nan shi ma kwali 10. Shinkafan nan buhu 30 nake so ita. Sannan magin nan kwali 10. Ka sa fulawa buhu 5. Ka sa madara babban gwangwanin nan shi ma guda 10. Milo shi ma babban gwangwanin nan guda 10. Na sa siga, sannan mai 25 liter ɗin nan shi ma guda 10 nake so. Zan turo mota za a zo a yi ban man anjima.
Ba ki da damuwa jiya.
Na gode.
Yawwa, sai an yi.
Da hankalina ba za na bar hanyar da nake kai ba. Da tunanina ba zan biye wasu na zuciyata ba. Abubuwa suna faruwa a wannan duniyar ba da sani ba.
Amma haka bai sa mun ɗau darasi ba. Muna ta rayuwa kamar ba hankali, jikinmu ba ma ganewa. Masu sai da ƙwaya suna saidawa, masu sai da cocaine suna saidawa, masu sai da codeine suna saidawa. Mu kuma muna karɓa muna shanyewa. Ko da yaushe duniyar tana rugawa, ba zato ba tsammani ake karewa. Da hankalina ba za na bar hanyar da nake kai ba. Da tunanina ba zan biye wasu na zuciyata ba. Abubuwa suna faruwa a wannan duniyar ba da sani ba. Amma haka bai sa mun ɗau darasi ba. Muna ta rayuwa kamar ba hankali, jikinmu ba ma ganewa. Masu sai da ƙwaya suna saidawa, masu sai da cocaine suna saidawa, masu sai da codeine suna saidawa. Mu kuma muna karɓa muna shanyewa. Ko da yaushe duniyar tana rugawa, ba zato ba tsammani ake karewa.
Allah ya da Alhaji da hanya ka zo Kano. Kai. Dala ce fa wannan
Alhaji, dala ce. Kai, Allah ya biya, Allah ya dala, sai mai dala.
Kamar nan wa zai baka dala in ba Haji Kebi ne dala ba?
Wasunsu sun bar Allah sun kama boka, abin bai daɗi ba. Makalli rayuwa na bannan al'umma, abin da ke kai komowa. Darasi, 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 darasi.
Momi, wata ƙawata ce fa take faɗa min. A kan idanta aka fitar da Safwan daga cikin makaranta, kuma ga dukkan alamu an kore shi ne.
Alhaji ne. Shi zai aikata wannan aikin.
To me ya masa? Idan ma laifi ne, ai ni ce na yi, ni na ga Safwan na ce ina son shi. Sannan kuma ni na kai kaina inda yake, ba shi ya kira ni ba. Kuma tun sanda ya zo gidan nan Daddy ya ce mishi kar ya sake zuwa. Momi, ke ma shaida ce, a gabanki nake kiran shi baya ɗaukan wayana.
Mahaifinki ba sai mutum ya mishi laifi zai hukunta shi ba. Saboda kin san ya saba zaluntar mutane ba gaira ba dalili.
Yanzu Umma, Safwan fa da aikin nan ya dogara, da shi yake ci, da shi yake sha, da shi yake ɗawainiya da mahaifiyarsa. Na san yanzu yana nan a cikin wani hali.
Ki haƙuri ki daina kuka. Ni hawayenki ne ba na so in ga yana zuba. In dai kina san shi, ai kuwa na tabbata za mu iya taimaka mishi.
Dan Allah Umma, mu taimake shi. Dan Allah ne kaɗai ya san halin da yake a ciki.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ki share hawayenki, kin san gidansu?
Ban sani ba, amma zan bincika saboda akwai ɗalibansa da na sani.
Shi kenan. Zan baki kuɗi a ɓoye. Ki kai mishi ba tattare da kowa ya sani ba yayi amfani da kuɗin, kin ji?
Darasi, darasi, duniyar nan akwai aya. Duniyar nan akwai aya, mai hankali za ya koya. Ina za ki kai mu duniya, hidiman kishi muka ɗauka. Oh, darasi, darasi, duk wanda bai ji ba zai sha wuya. Wa'azi, darasi, da abin da ka jajibo kai ka siya. Zamani, zamani, kar mu biye wa zuciya. Gasan gida sayan mota, Yanzu ake maza da mata, ba a nema akan tsari, haka muke mu dai mu huta. Darasi, darasi, wa'azi, wa'azi, agaji, agaji. Naga ana ta cin amana, alkawari wuyar cikawa, a zuciya san babu Allah, duniya ce ake ginawa. Kama da wani aiko ba ta wani, aikin wani baka iya ba, kadarar ka daban da wani, a littafin ka an rubuta. Darasi, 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 wayo.
Kai.
Na'am.
Ba kai tunani zan san me kai ba ko? Me yasa ka ci amana ta?
Oga, a yi haƙuri. Wallahi kuskure ne, ban taɓa tunanin abin zai zama haka ba, amma insha Allah nan gaba ba za a sake kuskure haka ba, a yafe mu.
Daga lokacin da ka haɗu da ni zuwa yau, ka taɓa ganin wani yamin kalar cin amana irin wannan na yafe?
A'a.
Me yasa kai tunani zan yafe maka?
Oga, kasancewa na ƙarami ne a cikin ku, don Allah a yafe mu.
Mu rana aka zaga maka wato. Zan iya rayuwa da kowa, amma ban da mace amana munafiki. Kai.
Na'am.
Saboda wani daga cikinsu ya koyi da abin da kai ya ci amanata. Kashe kaza.
Eh, na tura maka nambar sa. Na gaya mai ƙanina zai zo ya karɓi ragowar kayan. Ka je ka karɓa. Ba matsala. Yawwa, magana kayan nan. Ka ɗauki mota, babban mota ka je. Buhun shinkafa buhu 30 ne. Sannan akwai buhun fulawa 10. Akwai mai 25 liters guda 10. Kana jina? Sannan kuma akwai buhu. Sannan kuma akwai katan ɗin taliya 10. Akwai madara, akwai similo, duka dai ɗan mota gaba ɗaya zan tura maka list ɗin gaba ɗaya, ka je ka ɗau mota ka je ka ebo su duka. Ka kai gida, idan ka je gida wannan ɗakin na ƙasa a share shi, a zuba kayan a ciki. Kai karka wani damu, gidan ma rabuwa za mu yi da shi, wani za mu siya, karka wani damu kawai kai yadda na gaya maka. Ok, baka da matsala. Ka tara kuɗi, ka jibge su a gida, kai baka ci ba, mu baka ba mu mun ci ba, ba wani abu da kake wa iyayena, wallahi sai na yi maganin ka.
Ya haƙuri dan Allah, wallahi ba zan sake ba.
Yanke man makogwaro.
Zaki, zaki, zaki mu je.
Kai me haka?
Yanzu yanzu na ga kanwar Dauda.
Gashi dai mugu ne amma ya kashe min wuta kaman ɗan kwana-kwana.
Wato, me ya ɗansa da kanwar Dauda?
Haji ne ma baka san ana magana aure za su. Kada kuma ka manta tun da ije hannu suka takure shi ya ji matsi ya dinga bi yana yarfa kwari. Duk suka firgita shi ya zo ya ringa faɗan wane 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 wane. Har lissafi ya zo kanka aka zo aka balle ma shagunan.
Haka ne. Wannan abu ne da ba zan manta ba. Kuma dama a satin nan ina da target ɗin da zan shiga kurkuku. Saboda an haɗu da shi Daudan mu hukunta shi, sannan in fito mu nemi shi ma ɗan sandan mu hukunta shi.
To ai shi ba zai taɓu ba.
Amma ita yarinyar da ka faɗa ai za ta taɓu.
Dar.
Tun da ƙanwar Dauda ce kuma ka ce akwai soyayya tsakaninsu, idan muka taɓa ta su biyun duka za su ji. Daga nan za mu san yadda za mu yi da shi ɗan sanda. Lalle ka je a nemo inda unguwarsu take da inda take kwana.
Eh, oga! Ai na san gidan da take, na san gidan da take. Har gadon baccinta na sani. Kuma ma katangar gidansu ba wani mai tsayi bane, ba zai bada wahalar haura ba.
Ai, ku ɗauke shi, ku tafi kuredanta gidansu, da daddare za mu ci kasuwarta.
An gama kai Allah ya ƙwace ka amma rai.
Tashi mutum. Kunce ni.
A shi fa yanzu an yanta shi, ku daina cin zalinsa, an yanta shi.
Na gode.
Kwance shi.
Na gode boss. Kunce ni, kunce ni. Wayo Allah, ko saniya ba a mata wannan
Ai an yanta shi yanzu, kai ai rai akai ma, tashi mu tafi dan kura kura.
Godiya nake.
Ina ma ya kashe ka.
Dama
Ina ma ya kashe ka. Mu je ka wuce, mu je ka nuna mana gurin.
Ku zo mu.
Alhaji Mustapha Ɗalibi, yau gani a fadarka. Na zo ne mu tattauna akan waɗansu muhimman al'amura da suka danganci siyasa. Duk da na san aƙidata da taka ba ɗaya ba ce, kuma a waɗansu lokuta duk abin da ya zo min na ci gaba kakan sa ƙafa ka shure shi, amma wannan ba laifinka ba ne. Yanzu kuwa akwai wata guguwa da ta taso wacce dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yaƙi wannan guguwa don ta kwanta.
Ni da kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a rajin Allah? Ai ka san ba zai yiwu ba, domin ra'ayina da aƙidar siyasar mu ba ta taɓa zama ɗaya ba.
Alhaji Mustapha, na ji abin da ka faɗa. Gaskiya ne, aƙidata da taka ba ɗaya ba ce.
Saboda kai a kullum jama'a su ne a gabanka. Ni kuwa jama'ar na gabana, amma fa ina da son kaina. Domin kuwa bambanci na da kai shine kai kullum jama'ar su ne a gabanka. Ba ka tunanin kanka balle ka tuna iyalanka. Amma ni kuwa a duk kujerar da na riƙe sai na yi tunanin kaina da kuma jin daɗin iyalaina. Alhaji Mustapha, duk da san jin daɗin da nake yi da kuma ƙoƙarin sai iyalaina sun ji daɗi, amma guguwan nan fa da na faɗa ma ta taso ba wata guguwa ba ce illa guguwar Audu Mayi, wadda in muka sake muka bar Audu Mayi ya zama gwamnan jihar nan, to zai siyar da jihar, zai kuma tabbatar da al'umman nan sun shiga cikin tagayyara. Saboda mutum ne wanda ba shi da mutunci, ba ma siyar da jihar nan ba, zai iya haɗa fitintunu irin na addini da ƙabilanci don son zuciyar shi. To kaga kuwa duk mutumin da zai iya haddasa fitina ta addini ko ƙabilanci, zubar da jini ya tabbata kenan a wannan jiha. A wannan dalili zai kwashe dukiyar jihar ya kuma yi nashi guri. Wannan shine makasudin zuwa na gurinka.
Wannan ko shakka babu, Alhaji na Allah.
Alhaji Sani, wannan gaskiya ka faɗa. Shi isa da na samu labari jam'iyyar PHP ta kore ka, na ce wannan aiki ba na kowa ba ne illa Audu Mayi. Kuma lokaci ya yi, Alhaji Mustapha, da ya kamata mu haɗu, mu haɗa hannu, mu tseratar da jihar nan daga masifar Audu Mayi.
Na kasa yadda da kai na Allah.
Zan faɗa ma wata magana ko da ba za ka yadda da ita ba.
Ina jin kalaji.
A 'yan kwanakin nan da na zauna ne nazari, da na zauna ne tunani, sai na ga ina da shekara 65 a duniya. A wannan 65 ɗin na kwashe kimanin shekara 40 ina siyasa, ina bin masu gida, har na zo na zama mai gidan kaina, wa'yansu suna bina. Mun yi wa talakawa alƙawura babu adadi, Alhaji Mustapha. Mun kwashi dukiyar al'umma, mun gina kanmu. Don haka a 'yan sauran shekarun da suka rage min na rayuwa, nake so in gyara kuskuren da na yi a baya, ko da zan samu rahamar Ubangiji.
Alhaji na Allah, yanzu dai menene dalilin wannan ziyarar taka?
Alhaji Sani, a magana ta na faɗa ma ina da shekaru 65 a duniya. Na kwashe shekara 40 ina siyasa, kuma duk siyasan nan da nake yi ba fa ina yin ta ne da tunanin me zai gudana ranar gobe ba. Ina yin ta ne ta son zuciyata. Don haka na ce ya kamata a 'yan shekarun da suka rage min in gyara ayyukana ko na samu rahamar Ubangiji. Wannan shine makasudin ziyarar da na kawo muku don haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yaƙi Audu Maye mu kuma tsiratar da al'ummarmu.
Ta yaya tafiyar yanzu za ta kasance?
Yadda tafiyar za ta kasance shine mu koma mu duba cikin jam'iyyun da muke da su, Mu ɗauko wata jam'iyya wacce take da ra'ayi da i daidai da irin namu, ko da kuwa ƙaramar jam'iyya ce. In ya so sai mu yi amfani da dukiyarmu mu gina jam'iyyar don mu tabbatar da mun kada Audu Maye. Wannan shine tunanina.
Kai a matsayin me kenan?
Alhaji Sani, ba na buƙatar komai daga irin mukaman da za a yi, balle kwangila. Alhaji Mustapha dai shi ne ɗan takarar gwamnanmu, ya ci gaba da takarar shi.
Kai ne za ka tsaya mataimaki?
Alhaji Mustapha Ɗalibi, na faɗa muku ba na buƙatar komai daga mukami, kuma ba na buƙatar kwangila. Zan yi amfani da dukiyata da ƙarfina gurin tabbatar da nasara. In ya so aka kafa gwamnati, a dai yi abin da ya dace don taimakon al'umma. Sai dai ba na ƙi ba, ita gwamnati dole ana neman shawarwari. In lokacin shawara ya kama, in an zo ma iya ba da shawarar da ta dace.
Yabo. Gigun dagon ana. Zan sanar da kai wani abu. Ba sai na gabatar da kaina ba, za ka san cewa ne ni a cikin bayanan. Salma ba ta gida a cikin wannan daren, tana hannuna.
So sanadi.
Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma ba ne, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya ba ne.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yiwu kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alƙawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa ka je kai mata ba?
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi. Ba shawara rai yake yi ba in zai bar gangar jiki. Ba shawara rai yake yi ba in zai fice ya bar jiki. Makalli duniya kalubalen cikinta ya ishe madarasi. Da mu ake kai